Madina, Allah ya cikan yaya, ka wasu adeka, jagora na musu ya manzan Allah. Allah ba hauka tabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To Allah subhanahu wata'ala idan da wasu abubuwa sun faru musulmi bai san me zai ce ba, sai Allah ya turo Jibril wajen shugaba Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ce to idan musifa ta samu wanda daga cikinku, mace-mace aka yi masa, gonarsa ce ta ƙone, gidansa ne ya faɗi, a'a wani abu aka yi a wajen yaƙi aka yi rinjaye a kanku, ko menene ya faru, me za ku ce? Inna lillahi, mu na Allah ne, wa inna kuma mu ilaihi, ga Allah nan raji'un, za mu koma. Abin da aka baka ya koma ga Allah, to sai ka ce kai ma gare shi za ka koma, kaga shi kenan. Eh, an gane ai. To annabi ya ce in kai wannan Allah ikan ninka ma da abin nan da ka rasa ko menene shi. To shine dalili. Allah ya samu dace.
Amin. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ni gun ma nake nema. Kai ka dai buɗo. Ka alaihim salawatun ko min rabbihim, wannan amincin Allah ya tabbata a gare su wa rahama da kuma rama Ubangiji. Waɗanda musifa suka same shi sai miƙa Allah da shi da abin da ya samu ici duk gaba ɗaya ga Allah za mu dawo. To masu wannan sifa Allah ya ce amincin ubangijinsu ya tabbata a gare su, rahama Allah ma tana kansu. Wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su suke kan hanyar la ilaha illallah, su suka samu shirya a wajen Allah. Na
إن الصفا والمروة من شعائر الله ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر
عليم. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Dama ne bayanin rannan an gane aikin safa da marwa ina daga cikin ayyukan da Allah ya ce ai ibadun aikin haji. Duk ibada ana nutsuwa, amma aikin haji guje-guje ne, ai nan a guje, ai can a guje, ai nan a guje, haka ake aikin haji. Da za ka je ka nutsu ya ce wancan bai da hankali. To haka ne sallah kuma aka ce ka nutsu, ka karkaɗa komai, ka mai da shi baya, ka ɗau Allah ka sa shi a gabanka. Haka aka ce sallan ma da ba nutsuwa ba te ba, dan nutsuwa farilla ne a cikin sallah. Shi ko aikin haji guje-guje ne da zuwa can da tsayuwa da tafi can, shikenan aikin haji. An gane ai. Tunda ai kaga me ya aikin haji na farilla wanda ake nutsuwa a cikin sa babu shi. To sai sallah da ake yi. Kuma ita Ka'aba bambanci da kowane gari a duniya, duk inda ka je a duniya ka ga masallaci abin da zaka fara yi nafila, amma Ka'aba dawafi ake so ka fara yi. Ita ba ita wannan kewayen ake so ka fara yi. Duk duniya ba inda zaka je ka ga masallacin Allah ka kewaye sai wannan ɗaki. An gane. To shine a nan Allah subhanahu wataala dama na faɗa, na ce akwai abin da ya faru a zamanin Annabi Ibrahim Halilur Rahman, tsakanin shi da tsakanin matansa guda biyu. Matan nan nasa guda biyu, kamar inda Namaruz bin Kan'ana ya kori Annabi Ibrahim da garin, ya fata fata ya masa sirara fa ya masa, sai dan kamfai kamfan ma an yi ya manne jikin Annabi Ibrahim. Sai Namaruz ce ku ƙyale shi, tunda dai ya ki fita shi kamfan a ƙyale mashi. Amma an cire mara rigar sufin, an cire masa takatta ne, an kwaɓe masa takalma, an cire masa hula kansa, an sa masa igiya a ƙugunsa, aka ja. Sai na murdi ce kai ku cire wandan ma. To ana aka yi ta yinta, aka in an ja sai ya buɗe sai ya koma. Suka ga dai gaskiya ba zai cire ba, aka ce a bar shi.
Bayan fa ya fito daga wutar, wannan bai musu aya ba. A ce a ƙona mutum a sa shi a wuta kwana 40, wutar bata ci shi ba, ko kayan jikinsa ba taɓa ba. Kai ƙarshe ma aya abin da Allah ya yi, da aka ɗora shi ga shi a majajjawa, ga wuta can an haɗa, saboda girman wutar duk area gun sai da aka hijira. Kana mil 10 in iska ta buso sai ka ji. To ka ya za a sa wanda aka sa, ya za wa zai kai wannan wuta? Duk aka kasa, ga wuta ta kai wuta, amma za a jefa Annabi Ibrahim gashi an ɗaure shi, an sa shi a majajjawas. Jibrilu ne yake zuwa aljanna ya tsince tsincen kayan fawakiha, abubuwan marmari, izo ya ɗura masa ina kwanci. Sai dai kwana 7 a haka, sai dai ijuya na ijuya na, Allah ya ɗauke maka kashi da fitsari ba zai ba, abinci kuma Jibrilu shi zai kawo. Sai ga wani tsoho ana ce masa shaiɗan la'anahu Allah. Sai ce yara, na ga gashi kun tsara abu da ya kamata ku yi, wannan kuna so ku jefa shi a wuta, amma ba ku da hikima. Kun haɗa wuta ta haɗu yanda za a jefa shi ba ku sani ba. Amma inni ra'aytu munjaniqan fi jahannama, ni na ga wata majajjawa a cikin wutar jahannama, ba in kera muku ita. Ku samu fatar raƙumi guda biyu, ku samo ruwan janka, wato kuka irin ta miyan nan, ku samo ruwanta a matse ta. Suka ce ai ba za ta ce zan iya matse muku. In matse ya fidda ruwan ya kwaɓa ya mai da ita danƙo. Ya samo itacen dabino guda biyu, ya shirya musu majajjawar, ga inda za a ɗora Annabi Ibrahim, ta bushe, fatar raƙumin tana wari. Ice to za a ɗauki dutse mai nauyin Ibrahim biyu a ɗora a kai, a haucen sama a sa mutum nan 40 nan 40 su ja majajjawar su sake ta. In dutsen ya fita ya faɗa kan wutar, to in kuma Ibrahim haka zai, amma ba ku da wata hanya. Kaji taimakon da ya musu kenan. Aka duk abin da aka ɗano Ibrahim aka ɗora shi a ciki, aka ja majajjawar. Mala'iku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga bawanka Ibrahim, ma'aikinka, khalilinka, za a jefa shi a wuta. Allah ce ku je, in yana buƙatar taimako ku yi wa Ibrahim ku yi masa. Mala'iku suka sauko, Mika'il ce to Ibrahim, kaga wuta ga ta nan za a jefa ka, ni nake ruwan sama, rariyar da Allah ban in tankaɗe ruwan zan cire ta, kowane gudan ruwa kamar girman raƙumi muke jefo shi duniya, mu jefo wannan ruwan kamar girman raƙumi, tas tas, kankace mai tun magana ta ƙare. Nake so kawai ka ce in taimaka ma. Ice ba na buƙatar taimakonka. Ice mutuwa ba za ka? Ice na sani ban ni. Israfil ce ni abu fike na ma za a ɗora ka. Yace Israfil ba na buƙatar taimakon. Jibril ya ce to kaga ka nemi taimakon Allah. Yace haba Jibril, Allah ba kurma ba, ba bebe ba, ba makaho ba, ba wanda ba nan ba, ina nan a kansa ma ake mushi bai aiko in ce mami.
Allah.
Tawakkalin Annabi Ibrahim kenan. Kaji aka ja aka cilla shi, ina fita daga mujajjawar sai aka ga wani haske na Annabi Muhammad ya fita daga cikin Annabi Ibrahim, ya ji ya ta harshen wutar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan yaya.
Shine yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna.
Mubarak. Zaituna.
Allah ce yuqad ya so kurru min shajaratin daga cikin Annabi Ibrahim. Da ya fito su kutum ɗinsa ma to ba annabta tun daga zamanin sa ta kiyama.
An tashi.
Allah.
Ƙara lafiya.
To dan hasken ne ya zo ya aiki ya goma. Eh to kaji yadda Allah ya ce. So da haka Allah ya ce mu kuma wutan muka yi mata kashedi, muka ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Allah.
Ke wuta, ke kuma ki sanyi da aminci ga bawan Ibrahim, gashi nan ki zama air condition a kansa.
Allahu akbar.
Kan ya je wutar Allah ce Jibril ke kuma ga aiki zan saka, gashi an cilla shi ya kusa, kan ya ƙarasa wutar lalle ka je aljanna ka ɗauko riga ka sa masa, kaga ɗaya kenan. Ka ɗauko shimfiɗa darduma ta aljanna ka shimfiɗa ma akan garoshin wutar. Sannan bayan wannan ka ɗauko kofunan ruwa ka jera masa, ka ɗebo ruwan salsabilu ka zuba masa, ka ɗauko tufa da dabino da ruman ka ajiye masa, yana sauka ya ga wannan abun ya same shi. An gane ai. To wannan abun da Allah ya faɗa kenan. Jibrilu sai ya kasa, sai ya ista'ari, yayi aro, ice ya hayu, ya san shi zai iya aikin shi ba zai iya ba.
Ke.
Ya qayyumu itarkato kayan ya watsa, rigar ta je ta shiga da kanta, shimfiɗar ta kanta, matashin ɗaya ka ɗaya ƙafa, kofunan suka zauna, ruwan ya shiga, dabino, roman duk gasu.
Allahu akbar.
Kuma ga wuta ta yi aminci. Annabi Ibrahim kawai abin da ya ƙone a jikinsa abu ɗaya ne. Ka san menene? Ɗaurin da aka yi shi kaɗai ne kat ya katse ma kawai sai ya gan shi haka, sai ya gan shi da riga. Wannan riga ita ce Allah ya ce izhabu bi qamisi hadha, in kun je fa alquwa ala wajhi abiyatu basira.
Allahu.
Tun daga nan take yawo, ya sa wa ɗansa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya sa wa ɗansa Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya sa wa ɗansa Annabi Yusuf.
Allahu akbar.
Hawa hawa tera riga Allah ne ɗinka ta da kansa da kun farko, ba mala'ika ne ta ba, dama mutum yana ɗinki aljanna ne.
Na.
To Allah ne ya abu. To shi ne ƙarshen mu'amala dai in yanke. Wannan ta sa Annabi Ibrahim ya ɗauki kofin ruwa yana sha na aljanna, ya ɗauki tufa yana ci. Namarud bin Kan'ana ya wucen hasumiya ya gano wace irin ƙonewa Ibrahim ya yi. Sai ga Annabi Ibrahim kai ya kafa ɗaya ɗora kan ɗaya, shi abinci ma yake ci ba ko da yayi ba. Yace a'a, wannan wani irin Allah ne, wuta ba ta ci mutum ba. To ba ai Allah ya nuna duniya wuta ba ta cin bawan Allah sai da izinin Allah.
Ke to.
Wallahi sai da kwana 40 wutar duniya ba ta dafa abinci ba, kwana 40 duk a haɗa wuta, a haɗa wutar salaf. In nama ne ka gasa ka gasa, ɗanyensa za ka ɗauke shi. To kaji ba na marun da ya haka don ya hango ya na Ibrahim ƙone, sai Allah ce da wutar tashi a sama, je kiki diran masa a hasumiya. Yanda ya tsiraita da mamu Ibrahim, ki ƙone kayan jikinsa, ki ƙone hasumiyar, amma iji ki da sanyi, sanyin ma mai daɗi a jikinsa, ya tabbatar da wuta umarnin mu take bi ba umarninsa ba.
Allahu akbar.
Kawai na maruwa shi zai leko ga ƙona ne wani, sai ga wuta a sama tana tarkatsi ta togunsa. Ya zo zai fita sai ƙofa ta rufe. A'a, kuma ga sarkin duniya, wazirai kowa ya gudu. Wuta ta dire wannan fada fa ta kama shi da ci yana ihu, sai ji wutan ma tana cin kayan, kayan sun yi baki gulin, hasumiyar ta ƙone sai hayaki take, amma shi jikinsa bai ƙone ba. Ya fito tsirara tunki ƙwara ma ne Ibrahim an ban ma dan wando. To shi fitowa
Allah ƙara lafiya.
to ai rabo gayya Allah ya fito a guje tsirararsa, yana zuwa izo ya faɗa guda, wazirai suka riƙe ce a'a, wannan Ibrahim wani irin matsafi ne wannan.
Allah ya
Kaga ma ikarkato akan la ilaha illallah ma bai taso.
Muhammadu Rasulullahi.
Wannan ce ta sa da ya fito daga cikin wutar, sai na maruzu ita da mutane ce to kai ba za ka zauna a garin nan ba, kar ka sake ka je ka gaya Allah naka isa man ba wani garin ba nan ba. Annabi Ibrahim ce zan fa gidan babana, ya ce har babanka ma sai mu kora daga nan garin ba kai ba, in kuma kai wasa dinna kashe iyayenka kaf. Ko babban wazirin Namarud Azara, Azara kuma shine wan Taraha, Taraha shine mahaifin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Duk da Allah ya ce idh yaqulu li abihi Azara, wan uba uba ne, kanan uba uba ne. Shi sa aka ɗauki kanan baban Annabi Ibrahim Azara sai aka ce babansa. To dama Allah ya faɗa haka. Ko ma Qur'ani ai dama haka ne, ko in ka duba cikin menene nisa'i take kowa ya kawo wa'anda ba za a aura ba mutum 12, amma ba su ba duk za a iya aure. In ba da wa'annan 12 da Allah ya ware ya ce haramun ne ka aure su kai.
Allah.
In aka ɗauke wannan sai dai a ce kawai saboda ka a aura a ce ka san yanzu a ce an ci amana. Auren ka ga to auren ya halatta, an yadda ya auren.
Allah ƙara lafiya.
Akwai auren ma da mace ce ga yata ga ɗa ga ɗansa, to an yadda ɗan ya auri uwas, uban ya auri yas a musulunci. To kaga yanzu ba da wuya yau ko uban ya auri uwas, ɗan ya auri yas.
Allah.
Wa zai cewa kenan.
In an haifi 'ya'yan jika da kaka ke.
Allah ƙara lafiya.
Ko jika da kaka, ka san ko akwai kwakwariya. To ka auri uwa, ɗanka ya auri ya, sun haihu, in ɗan ya fito ya za a ce? Idan kuma ɗan ne uban ne ya auri s, shi ɗan ya auri uwas, kaga dai ba zan ce ma baba ba.
Allah ƙara lafiya.
Zan kana ɗana dan na auri waccan uwa, ai kaga ba zai ba. Amma an halatta, amma a al'adance ba zai yi ba, an gane. Ita kuma al'ada wata aba ce da in dai ba Allah ne haramta ma ba, addini ne haramta ma, magana ta kare. To a nan yi kora Annabi Ibrahim, ice fita. Duk a zamanin kaf mutum ɗaya ne ya imani da Annabi Ibrahim, ita ce Saratu. Ta zo daga unguwarsu Annabi Lutu can Sadoma. Ta zo nan irin kallon nan sai ta tara an ɗaura wannan bawan Allah ga kuma ta ga ya fito, ta ce a'a, Wannan wani irin mutane ne kurame, wani irin mutane ne makafi, yanzu mai wannan matsayin a sa shi a wuta ta kicinsa ya fito har ma ku iya yarda da shi. Sai ta riƙe Annabi Ibrahim sai ya zaɓe. Ya aka yi ta ce ne imani da Allah, kai annabin Allah ne. Ita kaɗai ta biyo bayansa suna gangarwa daji, sai ga Jibril. Allah ya ce to kai annabi ne, ita mace ce, tafiyar ku ba za ta yi ba. Allah ya ce ka aure ta, ka ba da sadaki, ne kuma in ɗaura auren. Jibril ya ɗaura aure, Annabi Ibrahim biya sadaki. To kaji. To shine ya taho da ita, ya taho da Saratu. To akan wannan ne ake samun wannan aikin na Safa da Marwa. Ka san komai na Allah, wa kullu shay'in asina, wa kullu shay'in asina kitaba. Allah ce komai mun tsara shi ne a tsare, a rubuce yake abun da kaga abun dama ya zo. An gane. Saboda haka Annabi Ibrahim ya taho da matarsa Saratu, su biyu kwal. A zamanin su kaɗai ne suke cewa la ilaha illallah, suke faɗuwa gaban Allah suke masa sujada.
Muhammadu Rasulullah.
To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya yi nisa, ya yi tafiya mai tsawo, an ce ya ci kamar mil 40. Zai shiga garin, daga shi zai gangara garin da za shi. Ana ce ma garin Gaudatu, sunan garin Gaudatu. Akwai wani sarki a garin ana ce ma Ɗauɗisu, shine sarkin Gaudatu ɗin. To Annabi Ibrahim ya to, mutane suna son sa, amma ba za a iya aikin addini nasa ba, domin wancan sarkin kashe ka zai yi. Dama kai tsayen ka in ka musulunta zai kashe ka. Suka ce ya Ibrahim, wallahi muna son ka, amma ba za mu yi addinin ka ba. Saboda me? Saboda sarki. Wannan matar taka za ka shiga da ita wannan garin, akwai sarki Ɗauɗisu, ka'idarsa in ya gama ce sai ya yi aure da ita tilas, amma ka san hikimar da kai baka tsallakar da ita. Sai ya ce to na gode. Sai koma dajin da baya, ya ɓallo itace, ya akwati mai kyau, ya ɗau Saratu ya saka ta a ciki, ya ɗau ganyayyaki ya zuba mata, ya yunƙura ya ɗau akwatin ya ɗora a ka don ya tseratar da matarsa ta hanyar. Sai da ya zo yana tafiya yana tafiya, ya je ƙofa ɗaya, ƙofa biyu, sai da ya je ƙofa ta tara, aka ce ma ta ƙarshe shi ta 10. Sai wani ba askari ce kai malam, me a wannan akwatin ba mai yarda da shi ba? Sai ce ah, wani abu ne da na mallaka. Yace muna son gani. Yace ku ƙyale ni zan fita da gari. Suka ce an kai ku kwato. To ya ga za a kwato kuma kayan mada mata za a yi, tunda fusgowa za su. Sai ce ku tsaya in sauke. I sauke, ana cire ganye sai ga mace. Kaji. Saboda haka wannan sai suka ce to za ta je gun sarki, wannan matar sai ta ga sarki. Wato shi san Allah ya tsara abu, kar ka tashi hankalin ka ba, ba wani tashi hankali. Kaga shi duk guje-gujen da ike yi, Allah ya ce a kai ta in me za a yi, a je a kai ta, a kai ta gun sarki. Ina gani ce kai ne Ibrahim ko ce kai ka gigita mana Allah ko? To ai su Namaruzu Allah su ne. Ko Qur'ani ma ka waje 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 da ya ce shi Allah ne. Dan Ibrahim ya ce ma inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafara. Can ya ce inna Allah yuhyi wa yumitu, me Namaruzu ta ce ana uhi wa umitu.
Allah.
Duk abin da Allah ya faɗa sai ce ni ma haka ne. To ƙarshen mu'amala ice waye Allah ku? Ice Namaruzu bin Kan'ana. Sai ce ai ba Allah ba ne. Sai ce to abin da za mu yi, ka gane wannan matar ta waye? Annabi Ibrahim ce ta wace. Sai ce to ke haka in nan da zai dafa kafaɗarta, sai aka kage hannunsa aka shanye shi. A'a, sai ce ya Ibrahim kuma an gama tsafin a can nan ma za a zo a tsafi. Sai ce ba tsafi ba ne ai, Allah da ya kirkiro ta ne ya halakta ta ga wani sai ya haramta kai ka taɓa ta. To ce ne sakan mun hannuna ku tafi. Ka san kafiri akwai ƙarya. Annabi Ibrahim ya ce a Ubangiji a bashi hannun nasa dan ya ƙyale mai tafiyar mu. Sai ce to ce ne hannunsa, ce hannunsa ki, sai ya saki. To kawai sai zuciyarsa ta baya fa sai fa ya taɓa jikin wannan matar. Saratu duk duniya a lokacin baya mai kyanta. Iyaka ice wai ke sai jikin an sare shi. Akwai aljabbaru almutakabbiru.
Allah.
Wai fa Allah zafi.
Babu.
Shi zuciyarka ike kallo da aikin da za ta yi. Shi sa kan yaka zai ji an sake shi hannun ya kuma zuƙewa sai da aka yi aka so. A na uku sai ya ce da Ibrahim in dai aka saka mun hannuna na ƙyale ta ba zan taɓa ba, taɓa wannan janye. Allah ba shi hannunsa, Allah ba shi hannunsa. Sai ce amma za a kai ta gun mata su kai sa, ya ce a kai ta. Aka tafi da wazirai suka kai ta ɗakin da in dai ya ta shiga nan wani gado ne nasa na tsafi. In dai ta zauna haka to sai jima'i da ita dole shi wannan sarkin ɗauɗi su. Aka tafi da ita ta je ta zauna. Da ta zauna suka ce sarki an kai ta gun mata a je a gabatar da ita. Sai Annabi Ibrahim ya haka yana sarki ce kai me kake haka ne?
To shi Allah ya yage hijaban yana kallon matarsa gata akan gado, kuma an ce an kai ta gun mata a gaisa.
Allahu akbar.
Ka san Allah dan ya sa nutsuwa a zuciyar Annabi Ibrahim ya san ba ai komai da matarsa. Shi sa sai ya ce me kake haka? Ya ce a haka dai nake yi. Ya ce ai da abin da kake haka. To ka riƙa haka ba kowa. I haka sai ga garuka shi sarkin, shi kuma haka ga matarsa. Sai ce ba mu je mu gabatar da jigon mata. Ya ce to sai sarki ya fito. Sarki ya tafi ya tafi sai da izo gashi ga ɗakin ga Saratin a zaune a kan gadon. Ya haka zai shiga sai ga maza guda biyu, nan ɗinta ɗaya nan ɗinta ɗaya, da maki suna hayaƙi. Sai ce ko kuma ba suka ce shigo ma. Ba sai yake shiga ba, ai shiga zai yi, ya ga yadda Allahu zai yi. To kaji da suka daka matsawa sai su ma'ana kafar farfar dandanin kankace mai yana farkawa da rarrafe fito. Ya ce da yaransa ku je ku fito da ita, ku yi a hankali. To wasu ba ya tura su ba, su kuma yara ba wani abu za su yi ba, suna zuwa suka ce malama taso, ta taso. Yazo ce da ta zo za ta tsaya ma, me yakon da yana sha'awar mata haka, sai dan bata allowance. Ya ce kai Ibrahim wannan ka kula da ita, akwai rikakkun aljanu kuma hayaki ma suke a kusa da ita. Sai Annabi Ibrahim ya gano cewa to Allah ya bata wiqayatul lahi, tsarin Allah shine komai. Saboda a ƙarshe sai ya ce to ke kai Ibrahim ka bar garin nan, ba za ka zauna ma a garin. Ya ce dama ni shigewa zai yi. Sai ce kai ku ɗauko Hajara, Hajara ku yanga sarkin ce. Sai ce a baiwa Saratu ta rinƙa mata wanke-wanke. Kaga Hajara ita za ta fi Annabi Ismail. Saboda haka ga wannan ke ku yangan na baki ta rinƙa miki wanke-wanke. Kai kuma Ibrahim me zan baka? Ya ce sarki ya tunda ma ka bata wannan. Ya ce a'a, a ɗauko raƙuma, a ɗauko raguna da raƙumai. Yadda wai ce kai kuma wannan ka je ka zama makiwayi, ka zama mai kiwo. Duk annaban Allah ba mai kiwo kamar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Kiwonsa yayi yawa, dan da isauka a can garin suka je wadi na farko ya cika gun, ya cika gun. Shi yasa ake cewa wado saba'u, rijiya bakwai kenan. Duk wacce ije in dabbobin suka yawa, suka yawa, sai ce ya Ibrahim ka ban mana nan, ka gari wannan dabbobin naka duk su ne mana kai suna bata bakin wajen nan. Sai matsa gaba sai rijiya, in ya bar wannan da kwana uku sai ta kafe. Sai su biyo shi wancan da ta kawo ruwan, sai suka ce wannan da kan haka ita ta zuke ruwan wannan. Sai ce a'a, kun hana bayan Allah sai amfani da abin da Allah ya halitta da su, shine kawai dalili. Sai da aka yi rijiya bakwai, to a ta bakwai ce sai ba musu ta shida, shi koma ta bakwai suke dan samun ruwa kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, ga gangaren gidanta ga inda Annabi Ibrahim ya zauna.
Ƙara lafiya.
To shi ne zauna a nan, da ya zauna a nan suka daɗe da Saratu, suka daɗe, suka daɗe ba wata haihuwa. Ka san mace in dai dan Allah take son ka, ai za ta so ka ƙara aure tunda ita ba ta haihu ba. Allah ai dan Allah aka ce, ai su mata na Allah in ka karanci Rabi'atul Adawiya, Rabi in ka je kasuwa ka ce a ban Rabi'atul Adawiya za a baka.
Na'am.
Wacce ita saboda bin mijinta ne ma mijin iso ya zama dan wuta. Duk abin da mace ake so ta yi wa namiji ta yi masa.
Allah akbar.
Ga kuɗinsa ba ta kula, nata za ta ɗiba ta yi ma komai da shi. Ta wanke ma kaya, ta canja ma komai, da zai aure ma sadaki da gidan da zai kai ɗaki biyu ne da rumfa, ta toshe ɗaki ɗaya, ta ko ta baɗe da rumfa, ta ce ga ɗaya da ni mun daɗe da kai, ga ta nan ka ba ta ɗaya da rumfa ɗin.
Allahu akbar.
Ta biya maka sadaki malam, ba dan in ba dan Allah kake kana jin ya za a yi wannan karatu.
Allahu
Yanzu mata yanzu ce ba sai dai a ƙona ta ɗin ma.
Na'am.
In za a ƙona ta, a ƙona ta, wace za ta tana ɗaki biyu da rumfa, ka ce za ka aure ta be kishiyar ta ɗaya da rumfa, ita ɗauki ɗaya. Wallahi a ta labulan ɗakin ta wankewa ta ba ta ɗau falle ɗaya ta sa ɗakin ta.
Allahu
Ba abin da ba ta yi mata ba. Kuma sai da ya so ma ana ce ma shakk malam Badamasi, malami ne kuma amma so ya cuta a kanta. To wannan ta sa Saratu ta ce ya Ibrahim mun daɗe da kai sama da shekaru kana son haihuwa, wannan ku yanga Hajar in yanta ta manka aure ta. Yace ba damuwa, ta ce dan Allah fa nake son ka.
Na'am.
Allah na kalla na aure ka, shi sa kawai ka aure ta kawai. Ta yanta ta ya aura. Haɗuwar farko sai aka samu ciki da Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Aka zo aka haifi ɗan. Saratu ta shiga ta fita, har ma ake ganin ta fi Hajaran da Annabi Ibrahim san wannan jinjirin, kaga ba ɗanta ba ne.
Kullum ta ɗauke shi, to kawai sai matsala ta zo. Ita kuma wannan Hajara sai irin abun nan na mata ya motsa mata. Sai ta ɗauki ɗayan ta ce ba mu daɗe da babanka ba, Allah ya azurta ni da kai. To kaga ita wannan taji da wa ake? Sai ta ce Hajara wallahi ɗanki ne, na fi ki sansa, da kin jiyan da Ismail yake a zuciyata da kin yi mamaki. Me ne wannan maganar? Mu zauna gidan annabi ne ka aje ana rigima. Muna son sa dan Allah ko ba dan Allah yake son sa ba? Sai ta shiga ɗaki. Kullum ana haka sai Ibrahim ta ce ya Ibrahim kai mata magana, bai kamata gidanka ai hayaniya ba, kai annabin Allah ne babba, yau a ce an yi faɗa gidanka to wa za ka yi umarni? An san gidan kaga bai adalci ba, a ce gidan annabta ana faɗa a gidan. Yace gaskiya ne Saratu. Ke Hajara bai haɗa ku ɗan wani wara dan na ce ba mu daɗe da kai wa ya Ibrahim. Allah ya ce to dan me za ki faɗa haka? Ba Allah ne ke bayarwa ba? Ke ba ku yangarta ce ta yan taki na aure ki, ba na sama ka a kuma yi. Sai ta sake yi. Sai rannan Saratu ta ce wallahi yau sai na zubar da jininki a gidan nan, tunda na ga dai haƙurin ma ba zai yi ba. To da ta yi haƙurin, ta ga haƙurin ba zai yi ba. Sai ta faɗa ɗaki ta rufe. Tun ƙarfe 9 na safe Saratu ta gama abinci, ta ce buɗe ki karɓa abincin. Da yake ita Saratu tausayi ne da ita. Ta ce ni ba na cin abu, kin ce sai kin zubar da jini. Ta ce wannan za a yi shi, amma dai abinci ki karɓa, kan in ce ka a ce ban baki abinci ba, haƙƙi ki ne wannan in baki.
Allahu
Tai tai ta ki karɓa. Har yamma ta kakai sai ga Annabi Ibrahim, sai ga wancan ɗakin a buɗe, wannan ɗakin a rufe. Sai ce ke Saratu na ya wannan ɗakin? Ta ce tana ciki. Hajara na an buɗe, ta buɗe. Saratu ta tafi ɗaki tana kuka, ta yi abun alheri ya zame mata matsala. Izu leko ya ce to me na kuka, me aka yi kuma? Sai ta gaya ma duk abin da ya faru. Sai ga Jibrilu, Allah ya ce duk abin da ta gaya ma ba ƙarya a ciki. Ko matar farko mai biyayya Allah ce kar fa a saba mata, gidanka za a koyi da ta rantse sai ta zub da jini, zub da jinin kuma Allah ya ce sai an yi shi a nan gidan.
Allahu akbar.
Dan a kuɓutar da rantsuwarta. Amma Allah ba da doka ya ce ka ɗauki ƙaya ta addu'a ko ka ɗauki allura ta ƙarfe ka riƙe Hajara, Saratu ta huda mata wannan kunnen, ta huda mata wannan kunnen, jini ya ɗisa. Aka yi haka kuwa jini ya ɗisa.
Allahu akbar.
Tana ƙara, ya ce ki haƙuri, Allah ne ya ce a miki haka. Yana tsananin son Hajara da Ismail, shi Annabi Ibrahim kenan, saboda ganin ta haifi wancan ɗan. Sai san gaba ɗaya koma kanta. Kuma Allah a ƙarshen mu'amala mai Allah ya ce, ya ce sai an zub da jinin, shi ya riƙe ta da kansa aka yi doka a gidan. Jinin ya zuba, sai ya ɗau dinari ya ɗaya ce in gwake Hajara ga dinari ɗaya ke ma Saratu. Ita kuma Hajara tashi sai Allah ba ta ilimin ludanni, shine a kimsa ma ilimin da duk duniya ba mai shi.
Allahu akbar.
Sai ta ji an ce a cikin zuciyarta wannan dinariyar raba ta gida biyu, ta raba gida biyu. Sai ta ji an ce mata ɗan ƙallemi ɗan ƙare, sai ta yi. Sai ta ji an ce sa a kunnuwanki inda kika huda ɗin nan mammanna. Da ta taɓa ƙofar sai ta manna ɗaya, ta manna ɗaya, ta fito. Saratu ta yi haka, ta ce Ibrahim ina da magana. Ce to dama ka sa in huda mata kunne ne dan nima sai na huda wannan adan, wannan adan da ta yi nima sai na yi.
Allahu akbar.
Shi ne farkon ɗan kunna a duniya gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Sunna gidan Annabi Ibrahim Halilur Rahman kenan. Wannan ta sa ƙarshe ita to shi kenan Allah ya gaskiya, ke ma an riƙe ki ta huda. Ta ce riƙe ni. To ya fi sauƙi dole a yi. Aka riƙe Saratu, Hajar ta ɗauko, kaga za a yi ramuwa kenan. Kasan Allah gani ne.
Allahu akbar.
Saboda haka aka riƙe ta ta huda mata wannan kunnen, ta huda mata wannan. Sai ta ce to ya kika yi musu ke? An shirya. Tana so ta sami ilimin yanda ta yi ta sa ‘yan kunnayen. Ta ce kawai na sa min shari zarto a hankali ina gegara sai ta buɗe. Sai na ɗan ƙallami sai na sa a nan. Amma kan ki sa ɗin ki samu ɗan tsinke ki zira nan kan ƙofar ta toshe, take gaya mata. Shi sa kaga duk irin waɗannan abubuwan da za a yi dama akwai asalinsu. So da haka wannan ta sa ta yi. To duk matar da ta shigo gidan in ta ga ɗan kunna a kunnuwansu sai ta kalle su, wannan abun da yake reto a kunnen ku ya aka yi aka yi, sai a ce ai kun ji kun ji, da Allah mu zo ku yi mana, sai a ce ku zo. Har lai aka rinka gidan Annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Dan kunna dan kunna, mu ma gashi ya zo mana. Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Sai suka sake sa matsala, sai Allah ya turo Jibrilu. Allah ce sa Hajara ba za ta rinka kunsa wa Saratu bacin rai ba, ka ɗauke Hajara can daga gidan nan da ɗanta Ismail, ka kai su can maka ma ka ajiye su. Allah ce kakka kuma tunanin ɗanka ne, kakka kuma tunanin matarka ce, ka zauna gun wannan da ta zaɓe ni da kai, saboda kowa ƙi ka a duniya ya ƙi ta ce ta yarda da kai, ta yarda da ni.
Allah.
To dan me kuma za a saba mata?
Gaske.
Kaji ka san Allah adali ne. Annabi Ibrahim ya ce to Jibril ya ce gashi na gaya ma Allah ce ka ɗauke ta da ɗanta ku tafi can dajin Maka, ba gida ko ɗaya a Maka, daga dabbobi sai itatuwa sai duwatsu sai ƙwarika hawa. Ya ɗauke ta ya ce to a tafi da wani abu, ce a wannan fa tsarin ka ne kuma kai za ka yi, ni dai na gaya ma abin da Allah ya ce. Sai ya ɗauko ruwa a salka, ya ɗauko gari, ya ɗauko dabino, ya ɗauko yankin cikui, duk ya tafi. Suna tafiya a kwana a tashi kwana 7 a hanya sai da aka je. Jibril ce to nan ne da aka kawo ka. Sai zo ya ce to nan zaka zauna, ai nan zaki zauna. Ga ɗanta. Ta ce to Ibrahim kai ba? Ya ce a ni zan koma can, Allah ne ce a kaku a ajiye kwana. Ta ce to ai ba kowa a garin. Ya ce to kuma ba da ba Allahu ne ce ai wutun da Allahu ce ba zai ce a'a. A'a, ya hau ya tsaya ya ce to ya rabi ga ahalina na kawo garin da babu shuka ba kaza ba kaza, gashi nan a cikin suratul Ibrahim da Allah ya duk bayanin wajen gabaki ɗaya. Ƙarshen mu'amala na Ibrahim ya to ya Ibrahim ya kama mu ko Allah ne ya ce? Jibril ya ce ce ne Allah ne ya ce aje kenan. Allah ne ya ce maku ta to shi Allah ya san yadda ya da mu. To wa'annan su bin Isma'il da Hajara da su aka yi tsarin aikin Maka gabaki ɗaya. Illa dai da annabi ya zo ya faɗi wasu maganganu a kai inda ba a yi ice nan gyaransa kaza ne, nan gyaransa kaza ne. Ƙarshen mu'amala aka ajiye ta a nan da ɗanta. Cin abinci ya ƙare, dabino cikui ruwan ya ƙare. Annabi Ismail ya sha mama yana buƙatar ruwa ba ruwa, ya yi ta kuka, ya yi ta tsana kuka dare rana. Da magariba ta kakai dare ya yi, sai ta yanka zananta, sai ta nannaɗe shi a ɗaya tana jijjiga shi tana can, sai ta ga ya ɗan yi bacci, sai kukan ya da masa. Sai ta tafi dutsen Safa, kamar nan da Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Ta je ta kan Safa, ta kalli gabar da ita ta fara yin sa a duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya ce to duk wanda ya je aikin haji farilla ne sai ka yi, in baka yi ba ka da aikin hajjin ka bai ba.
Allahu Akbar.
Kaga dai ba guje-guje ba ne.
Allahu Akbar. Gaske.
Ta tafi da sassarka cap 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 cap, ta hau kan Safa, ta damarwa, ta je Safa, ta damarwa, sai da ta so 7, sauri so 4, gudu gudu so 3. Aka ce a gudu gudu so 3, sauri so 4. A na ƙarshen ta ji an ce ya Hajara ki dawo ga ruwa nan mun fito miki da shi a ƙarƙashin ƙafar ɗanki, abinci ne kuma abin sha ne. Ta dawo sai ta ƙafar Ismail ya zunguro wata ƙorama ana ce mata ƙorama aljanna. Sai ta rinka tara tana zamzam zamzam ya mubarak, tsaya a nan mai albarka annabi Muhammad alaihi salam ce wallahi ba dan Hajara ta ce zamzam zamzam tsaya a nan ba, da duk duniya an yi wayar in zamzam, amma sai dai ka ɗibe shi a nan ka sha ka ɗiba kawai da za ka yi wa daga nan ba inda zai masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Saboda ta ce tsaya a nan, ya tsaya haka ma ki ya ce. Saboda haka to kaga nan an samu me? An samu aikin Safa da Marwa. Allah ce inna safa wal marwa min sha'airillah. Safa da Marwa yana cikin ayyuka na haji, manasikal haji, aiki na haji wanda Allah subhanahu wataala ya ce duk mai aikin haji in yi zai zaka ji an kaji zaka wasu ungurago ne sai su ba da kuɗi, sai a tura su a kai su a da su. Haka ma makafi a yi musu jagora a kai su a da su.
Gaske.
Kawai kutare ne ake musu afuwa a ce su biya a yi musu, saboda su in dai ya daddatse hannun ya datse yana ɗan zubar ruwa, to ba yadda su je su yi wannan aikin da masu lafiya ba. Amma duk waɗannan hatta kurame da bai bayi nuna musu ake kai ga yanda za ka yi, sai a ja shi a ɗan yi gudu da shi kaɗan, sai a ce ɗaya kenan, ce irin wannan za ku rinƙa yi. To duk ma sun goge yanzu sun iya. To kaji, to kaga wannan kenan. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala kamar inda ma'aiki ya faɗa, akwai mutane a duniya, annabi ya raba duniya gida uku.
Ya ce duk inda ka ga Laraba mutanen Yaman ne, sannan Maka ba gida ko ɗaya. Ya Arabu shine farkon balarabe a duniya, shine ya fi Jurham. ‘Ya'yan Jurham sai suka ɗauko tawaga tun daga Yaman, suka gangaro suna fatake suna kiwo, za su shige hanyar Maka, sai suka ga wani tsuntsu da ake ce masa murmuri. Shi ka'idar tsuntsun baya zama sai inda ruwa yake, kuma da za ka kama wannan tsuntsun ko sai ka yanka shi ka samo kitsansa, in ka damule hannunka da shi wallahi duk ƙarfin wuta sai ka ɗauke ta, kai komai ya ako jamida ko narkakkiyar wuta ko kuma ruwa wuta daskararriya, ma'ana a tafasa mai sai ka sa hannun ka rinka kaɗawa, sai ma a ce ma ahlan wasala na magani ne, sunansa su murmure. Tsuntsu ne a Indiya ake samu, ba a samu ko ina sai ƙasar Hindu, ana ake samun sa. To mutanen Yaman suka ga ga wani tsuntsu da ba a samun sa a gari sai garin ruwa, Maka kuma busasshen gari ne ba kowa a ciki. Suka dawo suka ga wata 'yan rumfa 'yan bukka, suna buɗa sai ga yaro a zaune Ismail, ga baba Hajara. Suka ce ke me labarin ki? Ba ta jin yarensu, ba sa jin nata. Sai Ismail sai ya kalle su, suka ce to kai ka zo mu koya ma yaran mu, ka koya babanka. Shine farkon larabcin da aka fara ɗorawa akan harshen Annabi Ismail. Shi kuma sai koya babarsa, kuma sannan dama shi ma a lokacin hasken Annabi Muhammadu yana jikinsa, ko tunda tarihi zai haifi ɗa ana ce ma Haima'u, Haima'u ya haifi Ƙaidaru, Ƙaidaru ya haifi Yakshabu, Yakashabu ya haifi Adanu, shi kuma Adananu, shi kuma Nizari, har zuwa kan Abdullahi mahaifin manzo
Sallallahu alaihi
Ƙara lafiya.
Allah. To ai da an san tarihin dawa.
Allah ƙara lafiya.
Eh, to kaga a nan shine baban Larabawa, shi Annabi Isma'il. Saboda haka zauna a nan suka ce da shi, sun zo za suka ce kai mun koya ba wannan, mun ma wannan, za mu je mu ɗebo danginmu mu kana, amma wannan tsuntsun me abincinsa? Yace ku duk buɗe wancan faifan, suna buɗa sai ga ruwa gare gare. Ce to wannan ruwan abinci ne, abin sha ne. Suka ce a ai ruwa ruwa ne, abinci abinci ne. Yace to ku jarraba. Suka ɗiba suka shasha, an ce su su shida, dabbobin su 60. Suka ce dabbobi, ce ku rinƙa koro biyu biyu suna sha har su ƙoshi. Suka sha gaba ɗaya dabbobin 60, ruwan nan sai ƙaruwa yake ba ƙasa ba. Suka koma gu ɗaya suka kwanta, kwana 7 ba su farka ba. Su da dabbobin ba batun kiwo, duk ba ta bulbul da ita ta canja kala, su ba suka canja kala. Shi sa manzon Allah ya ce Zamzam duk abin da ka sha a kansa sai ma magani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Zamzam da kake ganin sa ƙorama Allah ce fito da ita duniya. To kaji, to ƙarshen mu'amala suka je suka ɗauko tawagar su aka dawo gari yana yaɗuwa yana cika yana cika. Ƙarshen mu'amala sai ya girma shi Annabi Isma'il. Baba Hajara sai ta nemo wa aure a cikin waɗannan Larabawan da suka zo daga Yaman. Sai aka ɗaura ma aure da ɗaya. To sai ta rasu, sai aka binne ta ita Hajara. Annabi Ibrahim sai Allah ya turo Jibrilu, Allah ya ce ka je za ka gina ma ɗakinsa Ka'aba. Sai ce Jibrilu a roƙi Allah akwai ɗana Isma'ila in dai ba ya mutu ba ya zama saurayi yanzu. Shin Allah zai mun umarni ya ban dama in na je mu gini da ɗana? Jibrilu ya je da Allah ce ku ginin tare da shi. To a ina za mu kwaɓa ƙasa? Ce a ƙasar taɓo ɗin na Allah ne. Allah ne ya kwaɓa ƙasar tana sama a gunsa, shi zai bayar a zuwa gina ma ɗaki. Ba a nan duniya ba za a ɗebi taɓan. Ba san daga ƙarshe ne abin duk da ya zama wani iri. Aka rinƙa yagar taɓo na nan ana ɗan faffata a jiki ana faci. Amma an ce taɓon na asalan Allah ne ba da shi. To ƙarshen mu'amala haka aka yi. Aka zo abu yana yi yana yi aka cika gari sai ga Annabi Ibrahim ya zo garin. Yana zuwa ce sai ga gari can alƙarya nan ko ina wuta ko ina dabinai sun kan kama gari kawai sai daka ike ji irin na ƙauyen nan. Sai ce to gari ya zama gari kenan alƙarya. Ya tambaya ce da Allah wani yaro Ismail ko an san shi? Aka ce eh ai wancan gidan nan ne nasa. Ije ya sallama baya nan, matarsa ta fito sai ce ke ina mijin naki? Ta ce to mijina ya tafi nemo abinci. Ya abincin? Ta ce kai ai in ya ce yanzu in an jima ma sai mun tanada ba a sanya za a samu ba. Ce to haka i zama? Ya ce to idan ya zo ki ce masa wani ana ce ma Ibrahimu Ya zo, amma kai ije inda nake. Wannan ƙofas ki ce i doɗe ta, ya yi wata ƙofa a can,